Halin da Fulani suke ciki a ƙasar nan. Ni ba Bafulatani ba ne. Bare wani ya ce ina magana ne saboda haƙƙin wa Fulani, Fulani ƴan uwana, duk da ƴan uwan nawa ne amma musulmai. Amma ni ba Bafulatani ba ne, amma ina magana ne saboda haƙƙin ƴan adam. Mun taho hanyar nan malam, hanyar nan da ya kamata a ce cikin 'yan mintuna mai iso zuwa wannan rigan. Mun ci mintuna nawa a hanya? Daga inda muka taso zuwa nan, daga bakin hanya zuwa nan, saboda rashin kyan hanya. Ɗaya kenan, rashin kyan hanya. Na biyu, mun zo wannan rigan aka ce mana babu makaranta, babu waruwa ma, ba a rabu ba boko fa. Amma abin da ya ban mamaki cikin abin da ake faɗa cewa wai idan an tashi zaɓe ana kawo ku akwatin zaɓe wannan yankin. Sun san hanyar da za su biyo su kawo akwatin zaɓe, amma ba su san hanyar da za su zo su muku makaranta da kuma wa da kuma hanya ba, da kuma samar da ruwa. Shin ba su da haƙƙi ne a wuyan gwamnati a yi haka? Akwai haƙƙi ko babu? Tunda har suka iya kawo akwatin zaɓe wannan yankin, sun san cewa akwai wani ƙauye da yake wannan yankin mutane na rayuwa, su iya kawo akwatin zaɓe. Sai sa da na zo sai na tambayi baba, na ce ina kuke yin zaɓe? Ce nan ake kawo. Ya ce shi yana ma ƙoƙari nan gaba ma ya zamanto an tashi kawo akwatin zaɓen a kawo nan. Shi ba ma tunanin shi ma. Kaga shi ba tunanin shi kawai dai ya sauke haƙƙin da yake kai shi da shugabanni, amma haƙƙin su shugabannin su yi wannan babu. Yana ɗaya daga cikin matsalar da aka samu na Fulani a ƙasar nan, wanda idan ka duba halin da yake faruwa na matsalolin Fulani a ƙasar nan da ake ta faman ɗauki ba daɗi shekara da shekaru, wasu sun ɗauki makamai. Ana duba laifin nasu ne, amma fa laifin gwamnatin ya fi yawa, ko ba haka ba? Laifin gwamnatin ya fi yawa. Ba yadda za a yi al'ummar da ta zamanto cewa babu ilimin addini, babu na boko, ba hanya, ba su san komai na rayuwa ba sai banda kiwon nan, kuma ka ce wannan al'umma za a zauna lafiya da su. Ko su yanzu suka samu kansu a halin da suke ciki suna zama lafiya, ba sanadin ilimin ba ne? Duk wanda kaga ya shiga cikin harkan ta'addanci a yau, babban abin da ya jagorance shi wajen harkan ta'addanci jahilci ne. In akwai ilimi ba zai yi wannan abin ba. Ka je ka gansu da yawa ba su san addini ba. Da haka mas'uliyya yana kanmu ne gaba ɗaya, malaman addini, gwamnati. Ka duba hanyar nan, za mu haska hanyar, kowa zai gani ai. Kuma a ce akwai gwamnati, kai ka ɗauka muna tahowa da Alhaji yana cewa ka duba inda ka san ba gwamnati a ƙasar nan, ka duba yadda ake rayuwa. Wannan batun maganan ma fa rayuwa ne, ba a zo batun maganan addini ba. Ta rayuwar ma ba a sauke haƙƙin ba. Kuma shekara nawa ake haka? Nan fa nan ba iya rigagen ba ne, akwai rigage a nan mun ji labari, kuma za mu shiga ko da ba yau ba, za mu shiga za mu dudduba mu gani. Saboda me? Mu yanzu abin da yake kanmu ne mu isar da saƙo da kuma mu ga abin da za mu iya yi na faɗa muku abin da yake haƙƙi a kanku na bautan Allah. Wannan saƙo na farko. Na biyu kenan game da mas'alar da ake fama, dole malamai su tashi su yi aiki, masu kuɗi su tashi su yi aiki. Muna ji muna gani mun ƙi zama lafiya. Ina faɗa a kodayaushe nake cewa wannan fitinar da ake samu ta yankin Zamfara, Katsina da Fulani da sauran abubuwa makamantan wannan, sakamakon abin da muka yi ne Allah yake bin mu da sakamakon. Tunda ba mu shiga daji mun karantar da mutanen nan ba, mun zauna cikin birni mun gina gidaje mun siya motoci. Su mutanen nan kuma ba za su ban mu zauna lafiya. Da haka duk inda zaka je hankalinka ba tashi ba kwance yake ba. Kana tsoron kar a sace ka, kana tsoron kar a kama hari. Muna da labarin akwai gungu-gungun Fulani waɗanda suke son a yi sulhu a zauna lafiya su aje makamansu. Amma gwamnatin ne bata mai da hankali ba. Tun gwamnatin baya, ba na muku magana wannan gwamnatin ba, tun gwamnatin baya. Kuma kar ku manta a cikin gwamnatocin fa akwai waɗanda suna riƙe da makami kuma Fulani ne. Ba haka ba ne? To ina tunaninsu yake dan tunaninsu sawa wa Fulani mafita? Kowane mutum ya zama shugaban ƙasa a Najeriya ko yana tunani ya sawo wa wannan ƙabilarsa mafita. Mai yan malfa da ya hau shugabanci a ƙasar nan sai da ya samu wa ƙabilarsa mafita. Ya musu aiki tuƙuru. Mu namu ne idan sun zo yanzu ka je ka duba, in na baka aikin na ce ka je ka irga mana Fulani nawa suke riƙe da makamai a ƙasar nan, zaka sha mamaki. Amma babu wata gudunmawa, babu wata abu da suke iya yi na abin da ya dace cewa a sauke haƙƙin da ke wuyansu wanda Allah ya ɗora musu. To ba yadda za a yi kuma Allah ya ban mu zauna lafiya. Muna isar da wannan saƙon ne alal aini war ra'as, duniya ta shaida. Allah ya shaida.
Kuma al'umma su shaida. Muna da tsare-tsare, ba wai nan kaɗai bane muke da hadafin mu kai da'awa. Duk wani guri da muke da cewa daga nan har zuwa yankunan Nasarawa za mu rika shiga, duk inda muka san akwai bukatan cewa a je a yi da'awa, za a je a yi. To daga cikin tsare-tsaren ma muna tsara cewa duk ƙarshen wata ne in muka dira nan, wani ƙarshen wata muka ji labarin wani guri sai mu dira can. Ba wai yana nufin cewa duk ƙarshen wata nan ne za mu zo kaɗai ba. To amma nan tunda shine mafi kusa da mu, to zai zamanto cewa kusan za su fi samun ziyarta sama da sauran gurare. To saboda haka in Allah ya yarda duk wani abin da muke tsammani na ci gaba, muna ganin in Allah ya yarda za a iya samun shi ta albarkan wannan da'awa a wannan yanki insha Allah. Akwai mutane masu kishi da sanin ya kamata, insha Allah ta'ala za su iya abin da za su yi. Wataƙila ka ga sanadin haka an zo an muku titi. To muna fatan haka. Abu na biyu, zan yi addu'a. Na yi addu'a ɗazu musamman ga shi ciyaman na masallacin Jikwoyi, Alhaji Huzaifa, Allah ta'ala ya ƙara ma rayuwarsa albarka da wannan ƙoƙari da ya yi. Zan kuma ƙara yin addu'a musamman ga mutum na biyu wanda shine ƙarin ƙarfin, me zan ce, shine wanda ya mana allura, shine Distinguished AB Kwacham, wanda ya ba da mota da za a yi da'awar, a rika shiga wurare a yi da'awa. To muna fata shi kanshi saƙon ne ya isa zuwa gare shi cewa lalle duk da dan Allah ake, to amma yana da kyau shi ma ya samu ƙarfin gwiwa kan cewa ko shakka babu an fara kuma da abin da ya ba da gudunmawa. To muna fata ya zama darasi ga sauran masu arziki, Allah ya ba su daman ƙoƙarin su wato ainihin taimakawa masu da'awa don yaɗa addini a gurare. Ina mai tabbatar muku akwai mutane da yawa da suke son harkar nan, to amma babu tallafin da zai sa su iya yi. Suna zaune guri guda, ba wanda zai iya tallafa wa tafiyar. To mu ma ɗin dan dai kawai dai Allah ya sa da rabon kuma taimakon Allah, da kuma Allah ya ce wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Albarkacin haka Allah sai kuma yake kawo taimakonsa. Muna fata Allah ya sa mana a cikin wato ainihin mizanin lada. AB Kwacham, Allah ya masa albarka, Allah ya wa dukiyarsa albarka da iyalinsa, ya yawaita kwanansa, ya yawaita arzikinsa da sauran ire-irensu, musamman shi Alhaji Huzaifa ɗin da muke tare da shi a nan, da ya amfani da shi karan kanshi da fawansa ya yi tatbikin cewa a zo a yi da'awan nan. Wallahi wani abin ba don ƙarfin gwiwarsa ba, abin da mu kanmu sai ya kusan gagaran mu. Amma samun irinsu sai ga ko kana dan sanyi sanyi sai ka ji ka zage, kuma kaga wannan shine abin da ake buƙata. To saboda haka ina kuma addu'a ga shi Malam Abdurrahman, Allah ya saka masa da alkhairi, da mukarraban da suka rako mu, da dan agaji ga yana a bayana, da kuma baba shi ma dan agaji, Allah ya saka wa kowa da kowa da alkhairi. Muna roƙa Allah ya wa zuriyar ku albarka, ya wa dukiyar ku albarka, ya kare dukkan sharri. Yan uwanmu Fulani da suke wasu guraren da ake ta faman rigingimu, Allah ta'ala ka kawo ƙarshen wannan rigima. Allah ka shiryar da su. Allah ka jiyo da kan hukumomi kansu su yi abin da ya dace wajen kawo ƙarshen fitina. Wanda suka ɗauki makamai, muna roƙon Allah ta'ala ya kawo sassauci su aje makamansu, su runguma zaman lafiya. Muna addu'a ta'ala Allah ya kare mu da lafiya da shekaru masu albarka da za a ci gaba da wannan da'awa. Da za a ƙarshe zan ba da dama, watakila akwai masu iya tambayoyi cikin abin da muka yi wa'azi aka yi daga ɓangaren maza da mata. In akwai wanda yake da tambaya, wani abu ya shige mai duhu, to ƙofa a buɗe yake, ga mu nan kusa da ku. In Allah ya yarda duk abin da za ku yi tambaya akai, Allah zai ba mu dama amsawa. Wa alaikum assalam.
Mun yi murna. Saka da Idan mun
Amin, amin. Miƙa mashi wannan ya magana.
Da.
Miƙa masa yawa.
Assalamu alaikum. Mun gode. Ko riga ko?
Cikin lamari yau.
Bismillah.
Assalamu alaikum. Mun yi murna da zuwanku. Allah Ubangiji ya saka da alheri. Ya saka da alheri. Allah saka da alheri. Mu mun yi farin ciki. Allah Ubangiji kan da kuka zo lafiya, Allah kai kowa gida lafiya. To mu muna bukatar makarantan dubu bisa dubu. Ga gidanmu nan ba mu da ruwan sha na kirki, sai dai a rafi. Ba makaranta, ba gurin sallah. Sai dai mu yi dai guri inda za mu yi sallah, mu yi masallaci irin namu dai na gargajiya, akwai shi a gidan. To, ga shi nan mu duka muna bukatar wannan. Kuma ba hanya, ba mu da hanya. Wannan abu, wannan na ga duka wannan babu. Ba muna bukatar makaranta ma shi ya fi mamu. Makarantan karfi, mu dai a samu, ko tunda mu manya ne, yara mu su yi ilimi da makarantar boko, da makarantar islamiyya, duka muna bukata. Yauwa, muna bukata. Allah Ubangiji ya saka maku da alheri. Ya saka da alheri. Mun gode.
Ga tambaya na.
To.
Yanzu kaman yaran ku da suke tasowa, yanzu suna zuwa wani makarantar boko ko Arabic, ko kuma ba sa zuwa ko ina?
Ba su, sai dai a gidanmu dai, waɗannan gidanmu muna dai tara su haka, wanda suka yi karatun su koya masu. Wallahi, ka ji ko? Yawwa, madalla. Lallai kam. Mun gode. Yawwa, da saka da alheri. Malam Uzaifa, Allah Ubangiji ya ƙara maka manshi abin nan. Allah ƙara. Eh? To, madalla.
Baba, waro daga ɗo.
To.
Allah ku kawo na ba na rufe abin nan saboda kuda.
Modibbo. Modibbo. Bismillah.
Salamu alaikum.
Yawwa, ya fi amfani. Ya fi amfani. A'a.
Salamu alaikum, Malam. Ba abin da zan ce sai maku godiya. Wannan bawan Allah, Allah ya daɗa kara mashi ƙarfin yin wannan abin. Mu kan lalle a yau mun yi farin ciki. Don abin da muke nema muna gani a hankali yana sauko mamu. Aka ce makafo sai ya samu mai ido ya ja shi. Kullum dai kukan namu makarantar yara da mahallin zama da masallaci. Kaga dai muna ji labari dai akwai makarantar Fulani makiyaya. To mu dai har yanzu ba mu gan shi ba. Ga yara ga su birjik wajen da za a kai su, in komai bukatan ka makaranta, in baka da ƙarfi yi, ai ba hali ka kai yaro. Yanzu komai sai da kuɗi. Komai kana son karatu, in baka da hali, ya za ka yi? Dole mutum ya hakura haka. Wanda Allah ya fore ma ya zo ya koyarwa. Haka muke. Don Allah, mun yi farin ciki, wannan bawan Allah, Allah kara mashi daraja. Ko yanzu mun tabbatar an san da mu. Mu dai a nan ga mu nan dai kaman gidan haya. Kana zama wajen da an haife ka, sai a kawo fefa na wurina ne. Akwai na yanzu ɗakina, har ma a yi nuna biko a wuri, an zana ɗakina. Ni na tambaye ce, ni mu mun zama kiyashi kenan, ba a san da mu ba. To don Allah, don Annabi muna roka, a taimaka mamu. A taimaka mamu. Wannan bawan Allah, Allah Ubangiji kara mashi daraja. Don tun da yaro na ya saba da wannan, ni dai wannan sai dai godiya. Sai dai godiya. Muna roka don Allah a dube mu da rahama, a taimaka mamu. Kullum ana ko ana In lokacin zaɓe, sai ga na ya ana yi gudu, za a yi wannan, za a yi wannan. In zaɓe nan ya wuce, kamar a jefa kiyashi cikin ruwa, ko labari shi ba a ji. Mun gode maku. Allah Ubangiji ya kai ku gida lafiya. Madalla, madalla.
Ina ga ka rufe da magana na ƙarshe. To wannan jawabi da baba ya yi, jawabi ne mai kyau. Allah ya saka mai da alkhairi, ya biya masa bukatunsu baki ɗaya. Ina ji a wannan gabar da na ji ɗaya daga cikin, ko in ce daga shi wannan bawan Allah da wannan ya magana game da abin da ya shafi haƙƙoƙin Fulani, game da abin da ya shafi makarantu da hanya. To sai ya tuna min da wani ƙaddiya guda ɗaya da na gani, wanda na kawo shi ne a babin abin da na shaida saboda duniya ta san misalin haka. Akwai mataimakin shugaban ƙasa wanda yake na yanzu, Kashim Shettima kenan ko? Yanzu haka yana da wani bidiyon shi da ya kai ziyara wasu, ina ji ko dai bidiyon nan kafin ya zama mataimakin shugaban ƙasa ne nake tsammani, ba na tsammanin ko bayan ya zama ne. Da ya kai ziyara ya haɗu da wasu Fulani. Ka san tsakanin Fulani da Bare-bari akwai yawwa, sai da aka ɗan yi ɗan wasan nan na Bare-bari, sai na ji yana faɗa musu cewa ba zan ci amanan ku ba, ba kuma zan cutar da ku ba. Sai ya ce ba wasa nake yi ba, ya ce zan samo muku da makaranta. Sai na sake ganin a bidiyon har an gina musu makarantan na boko da na addini a wannan yankin. Bidiyon na nan, ina da ita bidiyon. To kaga irin wannan ƙoƙari da shi mai girma mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya yi, to ire-irensu muke so manyanmu da suke Najeriya su mai da hankali wajen fitar da haƙƙoƙin wa. Don kowace ƙabila tana da haƙƙi, ko ba haka ba ne? Ai Najeriya ta kowa da kowa ce. Ire-irensu ya kamata in a ce da ana irin wannan abin, kowace gwamnati ko kuma kowane gwamna, kowane shugaba zai yi amfani da damarsa wajen yin haka. To muna sa ran insha Allah babu wata fitina ko wani abu da zai ɓullo a yi amfani da wasu Fulani a rusa ƙasa Najeriya. Ba zai yiwu ba. To shi yasa abin da Bahaushe yake cewa wai an bi ta ɓarawo a bi ta wa. Ba a kyautata musu ba. To dole haƙuri ya ƙare, kuma inda suke ɗan kiwo an zo an ce wasu tashi. Ko an zo an ce an hana su shiga cikin garin Abuja, kamar yadda minista na Abuja ke ƙoƙarin yi, cewa kar a sake ganin shanu. Kai ka ce garin shi ne. Daga zuwanka ko sati baka yi ba, wai kar ka sake ganin shanu a cikin garin Abuja. To kaga wannan rashin tunani ne da rashin sani ya kamata. To muna fata irin wannan ƙoƙarin da shi Kashim ya yi ya yawaita a cikin shugabanninmu da masu kuɗinmu. Insha Allah in an yi wannan zai taimaka wajen rage fitintunu, za su tabbatar da sun san cewa akwai haƙƙi akan mun san da su. Mu dama aikinmu mu isar da da'awa. Aikin zartarwa shugabanni ke da wannan damar. To na ga da cewa wannan matakin da na gani, na ga sun yi maganganu, sai na ga tuna da wancan matsalar. Na ba da misali da shi ne zai zama darasi ga sauran shugabanni da 'yan siyasa. Da mun san cewa akwai wasu ƙoƙari, mu da shi mun ya taɓa gaya mana cewa akwai ƙoƙari da yake yi domin irin wannan propagation ɗin da ake yi ta da'awa ƙauyuka. Akwai sponsoring mutane da yake domin a je a wayar da kan mutane game da addini. To saboda haka muna son irin wannan abubuwan ya zama ya ci gaba, kuma ya yawaita cikin 'yan siyasan mu, kuma ya zama darasi ne gare mu baki ɗaya. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi baki ɗaya. Ina ji ba tare da ɓata lokaci ba, zan so a ce shi Alhaji Huzaifa ya ɗan ce mana wani abu, tunda ana tare da shi akwai buƙatan gaskiya ya zan zo ya ce wani abu cikin wannan jawaban. Ranka shi daɗe, bismillah. Bari in ba shi wannan kujerar zai fi. A'a, wannan zai fi mishi, bismillah. Wannan zai fi. Bismillah. Wannan kamar zai fi. Wannan sai ka riƙe kula a hannu. Okay.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, muna godiya. Abinda zan yi kawai godiya ne ga malamanmu da suka faɗakar da mu. Allah ya saka musu da alheri. Duk da suka zo nan, Allah ya saka musu da alheri. Ku da muka zo muka same ku, Allah ya saka muku da alheri. Da'awa haƙƙi ne a kanmu. Da mai musulunci yadda muka gan shi nan bai ci gaba sai ta hanyar da'awa. Idan muka tuna gwagwarmayar da sahabbai suka yi, ba zama suka yi kawai wuri ɗaya ba a cikin garin Makka, sun yaɗa addinin nan ko ta ina har duniya aka samu gaba ɗaya. To abin da bankin akwai yana bakanta mana rai a ce ga mu da 'yan uwanmu, ko a'a, domin ba cikin gari suke ba, irin waɗannan ababai da suke ke faruwa da su, kamar rashin makarantu na Muhammadiyya da sauransu. To ba zai yiwu a ce yaran nan sun taso.